Shirin safe kuka kamo daga nan sashen Hausa na BBC mai zuwa muku 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi ikirarin cewa matsin lamba da sojojin Rasha ke fuskanta ne yasa Rasha ke neman a tattauna. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce sama da marasa lafiya da kuma jami'an lafiya 70 ne aka kashe tun bayan da aka soma rikici tsakanin Rasha da Ukraine. A Najeriya a yau ne jam'iyyar APC mai mulki za ta gudanar da babban taronta na ƙasa. Kowace irin waina ake sa ran toyawa a yau yayin taron?
Tsarin mulkin jam'iyyar mu ya ba da damar a yi zaɓe ko a yi maslaha, amma dai mu yanzu maslahar ake so a yi. Fatan mu shine shiyoyi da aka raba musu mukamai, kowa ya zauna ya fitar da gwani ya kawo guda ɗaya.
To yayin da ake dab da fara azumin watan Ramadana, ƙungiyar Izala a Najeriya ta yi kira ga shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da ya tallafa domin ganin an samu sauƙin rayuwa.
Taskar rumbun abinci da abin da duk za a iya yi a fito da shi kuma a sauke farashi ta yadda al'umma za su yi wa gwamnatin addu'a cewa dalilin Ramadan an samu sauƙi.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni da kuma filin gane muna hanya da a cikin shirin. To duka waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe bayan na karanto labaran duniya. Sunana Mustapha Musa Kaita. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce sakamakon irin matsin lambar da dakarun ƙasarsa ke yi wa sojin Rasha ne ya sa ƙasar ke son a tattauna. A wani jawabi da ya yi na baya-bayan nan, Mr. Zelensky ya ce rundunar sojin ƙasar ta yi fata-fata da dakarun Rasha, inda ya ce a halin yanzu sun bar Rasha da daƙile hare-hare maimakon kaiwa. Ya bayyana haka ne bayan Rasha ta nuna alamun za ta sauya salon yakinta.
Станом на цей день у місті перебувають близько 100 тисяч людей.
Mr. Zelensky ɗin ke ne ke cewa adadin waɗanda Rasha ta rasa a wannan yaƙi ya kai 16,000, kuma daga cikinsu akwai manyan kwamandoji. Sai dai a nata ɓangaren Rasha cewa ta yi an kashe sojojinta fiye da 1,350 ne kawai. Wani babban janar ɗin sojin Rasha ya ce an kammala kashin farko na yaƙin da ake yi a Ukraine, inda za su mai da hankali ga yankin Donbass na gabashin ƙasar. A wani bincike na baya-bayan nan, hedikwatar tsaro ta Amurka ta Pentagon ta ce a halin yanzu Rasha ba ta da iko da kudancin Kherson na Ukraine. Kherson ne birni mafi girma da Rasha ta ƙwace iko da shi tun bayan da ta kaddamar da yaƙi akan Ukraine. A baya dai Ukraine ta ce wani makami mai linzami da Rasha ta harba ya faɗa kan hedikwatar sojin saman Ukraine da ke tsakiyar ƙasar. Babu ƙarin bayani kan mutum nawa suka mutu ko kuma suka ji rauni. Gwamnatin Ukraine ta ce sama da mutum miliyan 2.5 ne suka samu suka tsere daga birnin Mariupol a jiya Juma'a duk da lugudan wutar da ake yi. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa ta damu matuƙa kan hare-haren da ake kaiwa a asibitoci da sauran wuraren kiwon lafiya a Ukraine. Sama da marasa lafiya da kuma jami'an lafiya 70 ne aka kashe tun bayan da aka soma wannan rikici. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito fili ta haramta kai hare-hare kan wuraren kiwon lafiya, sai dai idan wuraren suna taka muhimmiyar rawa a yaƙin, kamar bayar da mafaka ga mayaka masu lafiya. Rasha dai ta sha nana ta cewa ba da gangan take kai hare-hare ba ga wuraren fararen hula ba. To kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. A karan farko shugabannin ƙasashen Turai sun amince su yi cinikin haɗin gwiwa domin sayen iskar gas sakamakon tashin farashinsa wanda rikicin Rasha da Ukraine ya haddasa. A rana biyu wato ta taron ƙungiyar tarayyar Turai a Brussels, shugabannin ƙasashen sun amince da hukumar gudanarwa ta tarayyar ta so iskar gas ɗin a madadin ƙasashen. Ƙasashen suna da yaƙinin wannan matakin zai taimaka wajen rage farashin gas ɗin. Kuma ƙofa a buɗe take ga ƙasashe waɗanda ba sa cikin ƙungiyar tarayyar Turai kamar su Ukraine da Georgia da Moldova don su shiga cinikin.
75% of the global pipeline gas market is the
Shugabar tarayyar Turan kenan Ursula von der Leyen ke cewa kashi 75 cikin 100 na kasuwar gas a Turai take. Muna da ƙarfin da za mu iya saya, ina maraba da cewa za mu haɗa kanmu domin yin ciniki.
Kamfanin sada zumunta na Telegram ya saka hannu kan wata yarjejeniya da hukumar zaɓen Brazil, wato da hukumar zaɓen Brazil ta saka. Wato kamfanin sada zumunta na Telegram ya sa hannu kan wata yarjejeniya tare da hukumar zaɓen Brazil domin yaƙi da labaran ƙarya gabanin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a Oktoba. A makon da ya gabata ne kotun ƙasar ta toshe manhajar ta Telegram a ƙasar sakamakon ta ƙi shiga wani shiri na ƙasar na yaƙi da labaran ƙarya. Tuni kamfanin Google da WhatsApp da TikTok duk suka shiga wannan tsari. Shugaban ƙasar Jair Bolsonaro dai na yawan amfani da Telegram, wanda yake neman sake tsayawa takara. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai a gafarce mu kan tsaikon da muka samu. Yanzu kai tsaye bari mu je kan batun taron a jam'iyyar APC da za a yi a yau a Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki ke babban taronta na ƙasa, inda wakilai daga sassan ƙasar za su zaɓi sabbin shugabanni da za su gudanar da harkokin jam'iyyar nan da shekaru 4 masu zuwa. Mutum tara ne suka nuna sha'awar takarar shugabancin jam'iyyar, amma jigajiganta sun yanke shawarar bin hanyar maslaha yayin zaɓen. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
A yau ne dai ake sa ran za a yi ta ta ƙare bayan an ci wani zamani ana hayaniya da tada ƙura kan babban taron jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, wanda sau biyu ana saka rana ana ɗagewa. Mutum tara ne suka nuna suna sha'awar hawa kujerar shugaban jam'iyyar na ƙasa. Bakwai daga cikinsu, wato da Malam Salihu Mustapha da Malam Muhammad Esu da Sanata Muhammad Sani Musa da Sanata Tanko Almakura da Sanata George Akume da Sanata Abdullahi Adamu, duka daga shiyar arewa ta tsakiyar Najeriya suka fito. Sai na takwas, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari daga shiyar arewa maso yamma. Sannan akwai Sanata Ali Modu Sheriff, wanda 'yan kwanaki gabanin taron ya ce ya janye saboda ya hangi cewa akwai wani shiri da ake yi don daidaitawa a bar kujerar ga wani ɗan takara. Kuma a cewarsa shugaba Buhari na goyon bayan shirin maslaha ko daidaitawar. Kuma a ƙarshe magana ta tabbata, saboda mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu, kuma jami'i a kwamitin yaɗa labarai na babban taron, ya ce maslaha za a baiwa fifiko, kuma abin da jigajigan APC suka kashe dare suna yi kenan, suna ban baki ga sauran 'yan takara domin su mara wa mutum guda. Har ma an ba da umarnin jam'iyya ta mayar musu da kuɗin da suka kashe wajen yankan fom.
Shugaban Muhammadu Buhari ya shiga da kafar dama, ya yi tsawa, yau fitina an dakatar da ita. Gwamnoninmu gaba ɗaya sun haɗe kansu, sun karɓi alƙibla guda ɗaya. Tsarin mulkin jam'iyyar mu ya ba da damar a yi zaɓe ko a yi maslaha. Amma dai mu yanzu maslahar ake so a yi. Fatanmu shine shiyoyi da aka raba musu mukamai, kowa ya zauna ya fitar da gwani ya kawo guda ɗaya.
Maslahar nan ana so a samu amincewar masu neman takarar nan, ko an samu wannan?
Ai dokar zaɓe ta ƙasa buƙatar ta ma shine wanda duk ya janye sai ya sa hannu a takarda cewa ya janye. Mu ma haka muke so, saboda ba mu san a gama wani ya zo ya ce zai kai ƙara.
Tuni dai rahotanni ke cewa tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Abdullahi Adamu ne shugaban ƙasa da jigajigan APC suka sanya wa albarka don zama shugaban jam'iyyar. Kuma har yanzu fadar shugaban ƙasa bata musanta ba. Na tuntuɓe shi don jin ko da wani ɗarɗar da zuciyarsa ke yi idan aka ce zaɓe za a yi maimakon maslaha. Sai ya ce maslaha alheri ce, amma idan ta kama a yi zaɓe ko gezau.
Idan aka ce shugaban jam'iyya sun haɗa kansu ce ga za a yi, wannan muryar tasu ya shuɗe dukkan wani murya. Zancen shakka bai taso ba, tun da Allah ya halicce ni har na san wani abu siyasa, ban taɓa shiga zaɓe na faɗi ba. In akwai da bai tsoron zaɓe bara na dukkan suke takarar nan, saboda ni na yi an kuma gani, kuma kuma zan shaida cewa na yi ɗin. Haka ba na shakkan zaɓe. Abin da nake shakka akai shine abin da zaɓen zai haifa wa jam'iyyar tamu. Sanin irin abubuwan suke damun jam'iyyar mu a yanzu shine kawai, ba dan kaina bane ba. In na zama ciyaman za a yi APC, in ba zama ciyaman ma za a yi APC. So zai zama son zuciya idan na kai ga gaya wa duniya cewa idan an yi abu kaza ga makoma a gare ni.
Abin da zai biyo bayan taron shine babban kalubalen da masana siyasa ke jinjinawa saboda sarƙaƙiyar da ke ciki, ganin cewa shugaban rikon jam'iyyar wato gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Mala Buni da ake yi wa lakabi da limamin sulhu zai tafi. Wasu masanan dai na cewa watakila wasu da ba su samu yadda suke so ba ka iya ficewa daga jam'iyyar, wasu kuma za su tsaya da nufin yi mata zagon ƙasa ko kafar ungulu a babban zaɓe. Amma komai ya dogara ne ga salon da jam'iyyar ta yi amfani da shi wajen lalama da ɗinke ɓaraka a tsakanin 'ya'yan nata. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To daga batun taron siyasa a Najeriya sai na addini, inda ƙungiyar Izala a Najeriya ta yi kira ga shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da ya buɗe rumbunan abinci da kuma rage farashi domin al'umma su ji sauƙin lamura a watan Ramadan. Shugaban ƙungiyar Sheikh Abdullahi Bala Lau ne wannan kira a jiya a lokacin buɗe wani masallacin Juma'a a Abuja da aka gina da kuɗin fatar da jama'a suka bayar a lokacin layya. Abdu Halilu ya halarci wannan wuri kuma ya fara tambayar shugaban ƙungiyar ta Izala irin nasarorin da ƙungiyar ta samu tun kafa wata da kuma ƙalubalen da take fuskanta.
Ƙungiyar ta ci nasara ba kaɗan ba, gagarumar nasara aka samu. Tun ana ƙin ƙungiyar, duk inda aka ga ɗan Izala a ƙishi, ba a wata hulɗa da shi. An yi haƙuri, an yi ta da'awa, wayanda suka zamanto jagorori wurin kafa wannan ƙungiya sun yi abin da suke iya gwargwadon hali, har Allah ya sa da yake aiki aka yi saboda Allah, an kafa saboda Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shigo ciki, ya zamanto al'umma gabaki ɗaya sun amfana da wannan ƙungiya ba ƙaramin amfana ba, domin a yau ba lungu da zaka shiga, ba sako ko loko da zaka shiga face sai ka samu karantarwar wannan ƙungiya ya yadu. Duk yadda ka ga masallatai suna cika da yadda aka koyar da sallah, ƙungiyar na cikin wanda suka taimaka wurin al'umma su mai da hankalinsu zuwa yin sallah akan lokaci da ma yin sallan kamar yadda manzon Allah ya koyar. Idan ka ga mata akan hanya suna yawo da lulluɓe da hijabi, ya ishe ka gano cewa karantarwar wannan ƙungiya ne da ya tasiri har ya kai ga haka. In ka ga matasa sun tsaye da gemu, ya isa ka gane cewa wannan sunna, wannan ƙungiya ce ta zama sanadiyan ainihin wato ayi kaga an ci nasara.
Zuwa yanzu Sheikh, wani ƙalubale ne wannan ƙungiya ke fuskanta bayan shekaru sama da 40 da kafata?
To, ƙalubale ba a rasawa. Duk lokacin da aka ce an samu abu ya cika, to zai ta samun tasgaro, zai samu abubuwa iri-iri. Amma babban abin da muke ƙara gode wa Allah Subhanahu wataala shine 'ya'yanmu da 'ya'yan wannan ƙungiya manya da ƙanana ana ta karatu. Idan ana karatu, in Allah da za a samu sauƙin lamura. Don haka babban ƙalubale da ake da shi shine yadda matasa suke zaune babu aikin yi. Mafi yawa sun yi karatu kuma suna zaune ba aikin yi. Da zaran wani ya zo da wata mummunan aƙida kuma yana da kuɗi a hannunsa, sai amfani da wannan ya ɗauke su ya mai da su su zamanto 'yan ta'adda ko a shiga wasu abubuwan da bai dace ba. Wannan babban ƙalubale ne ga wannan ƙungiya, kuma ƙungiyar ita kaɗai ba za ta iya ba, sai an haɗa kai da gwamnati, sai an ƙirƙiro wuraren koyon sana'o'i, sai yaranmu da suke makarantu idan sun je karatu an yi ƙoƙari bayan karatun a haɗa musu da sana'ar hannu da za su fito. To haka muna gode wa Allah, gashi muna buɗe masallacin Juma'a wanda 'ya'yan ƙungiyar nan suka tara sadaka na fatun layya aka sayar. Yau an haɗa an sayar, an soma yin masallaci, ya kai yayi nisan da waɗansu kuma sun shigo masu hali su ma da gudumawa su aka haɗu aka yi wannan aiki.
A wajen buɗe wannan masallaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo, ka ba shi saƙon 'yan Najeriya domin wannan wata na azumin Ramadan da ke gab da bakin kowa, menene ka shaida mishi?
Abinda na muka ga shugaban Muhammadu Buhari, 'yan Najeriya suna ƙaunarsa, 'yan Najeriya suka zaɓe shi, 'yan Najeriya suna mishi addu'a, suna mishi fatan ya gama lafiya. Za a shiga watan azumi, lokaci ne mawuyaci da masu sana'a suke shan wahala, sauran al'umma suna shan wahala, kuma farashin abubuwa na tashi. To gwamnati ta sa ido daga cewa waɗannan farashin abubuwa bai ci gaba da tashin gwauron zabi ba. A buɗe ƙofofi na taskar rumbun abinci da abin da duk za a iya yi a fito da shi, kuma a sauke farashi ta yadda al'umma za su yi wa gwamnatin addu'a cewa dalilin Ramadan an samu sauƙi. Duk wanda ya sauƙi ya sauƙaƙa al'umma, Allah zai sauƙaƙa mishi.
Sheikh Abdullahi Bala Lau kenan, shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya. To gwamnatin Amurka ta ce ta sanya wa wasu 'yan Najeriya su shida takunkumi saboda samun su da laifin taimakawa ƙungiyar Boko Haram. Cikin wata sanarwa da ta fitar jiya, Amurkan ta bayyana cewa sashen da ke kula da kadarorin ƙasashen waje shi ya saka wa mutanen shida a ko kuma ya saka mutanen shida a jerin sunayen 'yan ƙasashen wajen da aka haramta wa hada-hada kuɗi. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ce Amurka ta ɗauki wannan mataki ne sakamakon kama wasu 'yan Najeriya shida da laifin taimakawa ta'addanci da wata kotu ta yi a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Wata kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce ta kama su da laifin. An tuhume su ne da samar da kuɗaɗe don taimakawa ta'addanci ta hanyar taimakawa wajen tura kuɗi daga wani asusu zuwa wani daga Dubai zuwa Najeriya. Biyu daga cikin mutum shidan kotu ta musu ɗaurin rai da rai, yayin da ragowar huɗun kuma aka yi musu ɗaurin shekara 10 kowannensu a gidan yari. A Najeriya dai an shafe fiye da shekara 10 ana yaƙi da ƙungiyar Boko Haram, lamarin da ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu.
To a gaida Buhari Muhammad Fage da rahoton da ya haɗa mana, yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu Tudun Wada.
A jiya Masar ta doke Senegal ɗaya mai ban haushi a ɗaya daga karawa biyar a neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da Qatar za ta karɓa kunci a watan Nuwamba shiyar Afirka. Ɗan wasan Senegal Saliou Ciss ne ya ci gida a wasan maimacin karawa ƙarshe a kofin Afirka da Senegal ta lashe a bugun fenaliti. Fitattun 'yan ƙwallon Liverpool Mohamed Salah na Masar da Sadio Mane na Senegal sun buga wasan, amma ba wanda ya ɗaga gidan kifi. Ita kuwa Algeria zuwa Duwala ta yi nasara kan kamar ci ɗaya mai ban haushi. Kuma Islam Slimani ne ya ci ƙwallon a ranar da kocin Algeria Djamel Belmadi ke bikin cika shekarar 46 da haihuwa. Tunisia ma zuwa ta ci Mali 1 ba ko ɗaya da kunnen doki 1-1 tsakanin Jamhuriyar Congo da Morocco. Shi kuwa wasa na hamayya tsakanin Ghana da Najeriya tashi suka yi babu ci a Kumasi.
Sunana Anwar Sadat Ali, ma'aikaci daga Zuriya 88.7 a Kumasi. A gaskiya yanzu bamu da maciyin goal. Matsalar mu kenan, don ka duba ballin nan, mun create wani decent chances masu kyau, wanda ya biyu uku, amma ba mu samu wanda ke gaba da dai ya sa wanga chance cikin raga ba.
Sunana Alhaji Shola.
Ka yi mamaki wannan wasa da aka tashi can jaras?
Eh, gaskiya ban yi mamaki ba, domin ka duba shirye-shiryen Najeriya a takada ko kuwa asari tana saman ƙasar Ghana. Kaga shirye-shiryen Najeriya suka yi yana nuna cewa sun zo ne ma su zo su ba mu kashi, sa'a muka yi kawai.
Sunana Hamza. Kaga tawagar Ghana Black Stars ba ta da wasu 'yan ƙwallo da suka kai waɗanda an ka tuntube sun ga. Duk wani player da ka sani an je an ɗauko shi an kawo shi. Mun kece reni da tawagar Super Eagles of Nigeria har ba mu iya mun zura ƙwallo a ragansu ba. Kai, har ma an yi wasu wasi nan wani penalty da aka samu, referee ya je ya duba na'ura ya ce ba penalty ba ne. Kai, sai dai Najeriya ku kasance kun yi sassauci, amma kuna da dama ku shiga gasan cin kofin duniya daga Qatar.
Ra'ayin wasu daga Kumasi a Ghana kenan.
To a gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa da labaran wasannin. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 13 kenan a Najeriya da Nijar. Ƙarfe 6 saura 13 kenan agogon GMT da Ghana. Mustapha Musa kai ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.